ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والسمعة والرياء والضلالل والفتن ما ظهر منها وبطن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Masjid Abubakar Siddiq domin karatun littafin Riyadu Salihina. Idan ba manta ba, a cikin wannan littafi mai albarka na Imamun Nawawi muna cikin babi mai lamba 252 wanda yake karantar da mu ma yubahu min al-ghibati, babun bayanu ma yubahu min al-ghibati, abunda ya wato babin da yake karantar da mu abunda ya halitta na giba, ɓangaren giba da ta haramta, to wannan ɓangaren wacce ta halatta ce. A ciki malam ya kawo mana bayanai da ya ce abubuwa guda shida wanda giba ta halatta a ciki. Ya muka kawo na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Ina ga za mu tashi kan na biyar idan kuna bin littafin da kyau. Lamba ta biyar ya ce alkhamisu, lamba ta biyar giba da ta halatta, an ya kuna mujahiran bi fiskihi au bid'atin kal mujahiri bi shurbil khamri wal musadirati nas wa akhadha al maksi wa jabayat al amwali zulman wa tawalla umur al batila fayujuzu dhikruhu bima yujahiru bihi wa yahrumu dhikruhu bi ghayrihi min al uyub illa an yakuna li jawazihi sababan akhar mimma dhakarna. Ya ce an ya kuna mujahir mai fiskihi, ko ya zama shi mutumin da za a yi giban tasa za a faɗi wani aibi nasa, mutum ne mai bayyanannen fasikanci wanda aka san shi da shi, yana bayyana fasikanci a cikin mutane, an san wannan mutumin fasiki ne, an san shi da shi, shi da kansa yana bayani shi ɗin nan ya yi zina da wance, ya yi zina da wance misali, ka gama bayyana fasikanci ne. Shi ɗin nan ya anshi cin hancin wane, ya anshi cin hancin wane, wane ma ya baya cin hanci, ka gama bayyana fasikanci ne. Yana bayyana shi ɗin nan ƙwararre ne a wajen caca misali. Ya ce kalmujahiru au bid'atin, ko kuma bayyana bid'a sani, shi ɗin nan ya tabbatar ɗan bid'a ne ɓangaren shi'anci ko tijjaniyanci wajen maulidi, ko mai bid'a ne ɓangaren abin da ya danganci sadaka uku ko bakwai, hatta zama makokin nan duk bid'a ce. Mai bayyana wannan ƙuƙu misali da duk wata bid'a ma. Kal mujahir bi shurbil kamri, kamar mutumin da yake bayyana shi mashayin giya ne, Yana shawa ya zo ya tambele a cikin mutane, ana ganin shi yana tambele, yana tafiya yana rangaji, yana maganganun da ba su dace ba. An san shi a haka. Dama ne face ko komai ne. A kamar mai bayyana irin waɗannan wa musadiratin nas, da wanda yake gaba dai gaba dai wajen shugabantar al'amarin mutane. Duk sanda aka zo za a haɗa wani kwamiti ko wata ƙungiya ko wani abu mai kama da haka, so yake dole ya zama shine shugaba a wurin, ba don kuma ba saboda ya zalunci. Domin a wajen shugabanci akwai wata kujera mai ƙarfi, ko wani irin shugabanci ne, ko wata dama da shugaba zai samu, to shi abin da aka zo na al'umma sai ya ƙoƙari ya zama shine shugaba, ba don kuma saboda kawai ya zalunci. Wa akhadhul maksi, da kuma akhadhul maksi, riƙon wani ainihin wato mamayar dukiyar mutane domin zalunta su, ya shahara da wannan. Wajabayatil amwali zulman, da kuma ƙwatar dukiyar mutane ta hanyar bashi, ta hanyar duk wata hanya da zai biya zalunci mutane ya anshi dukiyarsu, sai ya ta hanyar zalunci. To wanda aka san shi da wannan, fa yajuzu zikruhu bima yujahir bihi, ya halatta dan baya nan a wajen wasu mutane dan su tsorace shi, a ambace shi da abin da ya shahara da shi yake bayyanawa, shine bima yujahiru bihi, da abin da yake bayyanawa. Wa yahrumu zikruhu bi ghairihi min al-uyubi, amma kuma haramun ne a ambaci wani, a ambata masa wani abu wanda ba shi yake bayyanar da shi ba na aibi. Kamar misali wanda ya gawurta ya shan giya ne, ba ruwan shi da luwaɗi, ya ce ya haɗu luwaɗi ma yana yi. A'a, ya shahara da neman mata amma bai sata, a ce ai har sata ma yana yi. Ya shahara da shan giya amma bai sata, a ce banda shan giya ma yana sata misali, kaga wani abu ne wanda ba wancan ba, to haramun ne a ambace shi da wannan. A illa an yakuna lijawaizi sababin akhar mimma zakarnahu, sai dai in ya zama dama da ya shahara da wancan, kuma banda wannan mugun aikin ma ya shahara da wani, shi ma yana bayyana shi. Misali ya shahara shi mai zananci ne, kuma ya shahara shi mashayin giya ne. Haka sai a faɗi zina daban kuma a faɗi shan giya daban a wajen al'umma, dan a guje shi akan wannan ya halatta a ambace shi a haka, musamman wani abu da ake bincike a kai. Na shidda, at-ta'rifu, ta'rif wato wani laƙabi da ya sanu da shi wanda idan aka zo neman shi ko ana magana shi sai an faɗi wannan ake iya gane shi da shi. Shine ya ce fa idza kana al-insanu ma'rufan bi laqabi kal a'mash, Yayin da mutum ya zama yana sananne ne da wani laƙabi kal a'amash, kamar a ce a'amash. A'amash shine wanda irin mutanen nan da idan yake tulu-tulu, yake bubbul, yake ta zubar da ruwa saboda wani idan dai kamar idanu, kamar ido na kuturu haka. Mun gane? Kun san yana yin wani ya daddalo ya daddalo kuma ya ta zubar da ruwa, shine amash. To a ce irin da shi irin haka yake cikin al'umma, idan ba ambace shi da wani inke ba, ba iya ganewa. To ya aka zo ana bayanin sai yana da kyau a ambaci wannan din saboda a gane kowane ne. Wal a'raj, ko a ce gurgu, gurgu ne wani gurgu, wani akwai wani in baka faɗa ba ma ba za a iya ganewa ba. Wal asammu, ko a ce bebe. Wal a'ama, ko makaho ne. Wal ahwal, ko yana da harare garke. Ahwal ko idar ganin ruduwa yake ce mai ko menene ganin ruduwa ko idar ruduwa, yawwa, kallon ruduwa, yawwa. To duk mai irin waɗannan shine alahawal. In ya kamata in za a yi bayanin sa a cikin mutane don a gane shi, ya halatta a kawo wannan din. A wa gairihim, da wani wanda ba wannan ba, jaza ta'rifuhum bizalika, ya halatta ambace shi da abubuwan da aka san shi da su din. Wa ya'lamu idalaquhu ala jihatin tanqisi, kun ji ko? Amma fa kasancewa a ce masa mai irin wannan idanuwan mai ruwa, ko a ce masa gurgu ko kurma ko makaho ko mai idon ruruwa ko mai harargarke da makamantansu, kar a furta kalmar ta hanyar dan a ƙasƙantar da shi. Kun gane bayanin? Dan a rage masa kima da wannan. A'a, in aka haka an giba. Za a faɗa ne ba dan kawai da manufar mutane su gane wa ake nufi. Walau amkana litta'arifihi bi ghairi zalika, inda zai yiwu a faɗi wani abin daban ba waɗannan abubuwan ba nashi don a iya gane shi, to lakana aula, wannan shi yafi. Amma in ya zama bai a iya gane shi sai da wannan, to ya kuma ya halatta ambace shi da wancan ne. Mali ya ce fa hadhihi sittatu, waɗannan abubuwan guda shidda, a sababin zikiru hal ulama, sababba ne da ya halatta a ambaci mutum, ba giba ba ne ba, giba ce amma ta halak da malamai suka ambata. Wa aksaruha, mafi yawancin waɗannan abubuwan da aka kawo guda shidda, mujma'un alaihi, ana tattarawa a kan shi. Wa dalailuha, dalilan su, min alhadisi sai ya game da hadisai ga tudi mashahura wanda suke sanannu. Fa min zalika, daga cikin wannan hadisan akwai an Aishata radiyallahu anha anna rajulan ista'zana ala nabi sallallahu alaihi wasallam fayuqalu ista'zanu lahu bisa akhwatu li'ashirati, muttafaqun alayhi.
Assalamu alaikum.
احتج به البخاري في جواز غيبة أهل الفساد وأهل الريب.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Amma ci gaba, Allah shiga ta malam, kamar su waɗannan wanda aka lissafo daga baya, kamar gurgu, makaho ko wani abu. To wannan za ga za a iya ganin har wani ma ɗin mai su ɗin yakan ko shi ɗin yakan yi amfani da su ya fake ko 'ya'yan shi. To amma kamar su in aka yi magana kamar wurin na shan giya da caca da zina, su kenan bambancin su da waɗancan da wancan na baya. Wannan idan mutum na faɗi
Yana bayyana shi yana yi.
yana bayyanawa da kanshi, shi ne halatta.
Yawwa. To idan aka zo kuma aka ga wani zai tare da shi misali, sai a ce kaiwa ne ya halatta a ware wani, kaiwa ne yanzu kai ya zai ka tafi da mutumin da wani kai ka san mashayin giya ne, shi da kanshi yana bayyanawa, kuma ka je ka shige mai don mi? Don a tsoratar da shi, shi ma kar ya faɗa wannan wurin.
Amma in bai bayyanawa fa?
In bai bayyanawa, to sai shi in mutane kuma su sun sani, shi ba shi ke faɗin yana sha ba, Amma dai yana da wata alaƙa, wata alama da kowa ya san shi yana yi, shi ma bayyanawa ne. Ina fatan fahimta. Daidai yake da ya bayyana. Misali wanda zai shawo bai taɓa ce shi yana shan giya ba, amma in ya shawo shigo cikin mutane zai sai tambaye ne yana ta surutai na ba gaira ba dalili. Kaga wannan ya bayyana shi ba shan giya ne ko ba shi yana shan giya ba, bai ce shi mazanaci ba ne ba, amma an gan shi da waccan suna kuskus, an gan shi da waccan, an ga ya keɓance da waccan, ba muharrama shi bace ba, an ga ya keɓance da waccan, an ga ya keɓance da waccan. Mun fahimta? Har wata rana in Allah ya tona asiri ma a tabbatar da an kama shi yana yin kaza da wance, ko kuma an tambaye da dace yayi kaza da ita. Kaga wani shi ma bayyanawa ne. Ina fata mun fahimta. Amma wanda yana yi a ɓoye, in zai kira ta sai can ɓoye, bai so kowa ya gani, sai dai je inda ba a san shi ba. Wannan ana sa mai ran wata rana Allah ya taimaka mai tuba. Ina fata mun fahimta. Wallahu a'lam. Eh.
Allah shiga ta malam. Kamar yadda muka ce wasu ana masu laƙani, misali kamar gidan Abba Gurgu.
Eh. Yauwa, ka gani, kaga abba gurgu wannan duk wanda aka faɗa in ba aka ci ta cewa abba abba abba, in kai ta cewa abba ba kowa ma zai gane ba, ko ba gaskiya ba.
Kaga an faɗi nakasa tai, amma kuma yau ba wani yi ne aka yi to wannan saboda in ba laƙanin aka sanya ba, ba za a gane wa ake yi.
Amma da ka ce Alhaji wani, ina fata akwai su da yawa irin waɗannan,
Ko kuma an ce wane makaho ne, ƙila in aka yi za a iya cewa an gane.
akwai su da yawa cikin mutane masu irin wannan, wanda in ba a faɗi ke ban ma ba a ganewa.
To ai mafi yawanci, Allah shiga wata malam,
Ni akwai wani gurgu masu sunan shi eh
da zuri'ar tashin irin waɗannan ɗin da shi kan shi bai kyama a ce mai haka, saboda ya san in ba haka aka ce ba ma ba za a
eh ba a ganewa.
To a nan kenan ai ba yi aka yi ba.
Haka yake. A ni akwai gurgun ne sun nan garin bai ma ni ban ma san wani sunan shi ba gurgu ba, shi da kanshi daga bai ya ce gurgu.
ba a yi da shi ba. Ai gaskiya ne.
Yana ba da manta. Eh, ya ina mai wasu ana ce Allah miƙa da kafan nan, ya ce a'a, ya ce ai an riga an yi gama. Astaghfirullah atubu. Ne ma sai ce mai Allah miƙa da kafan nan, sai ya ce wai ai an riga an gama. To Allah ya samu dace. To wannan hadisi daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, ita wannan shi wannan hadisin anna rajulan, lallai wani mutum, shi wannan mutumin sunansa Uyayna bin Hisni, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta kuma ya ridda, ya ƙara sun musulunta kuma ya ridda. Zamanin Sayyidina Abubakar aka yi yaƙi, aka ribance shi daga cikin ribar yaƙi, aka zo da shi wajen Sayyidina Abubakar a matsayin ribar yaƙi. An ya yaƙi da musulmai, an yaƙi kafirai, an kamo shi, an kashe wasu, an kamo shi. Kaga wani aya asara ce babba, ba ƙaramar asara ba ce ba. Mutum ya ga manzon Allah sallam da idansa har ya yi imani ya ishi musulunci kuma ya rida, ai ba ƙaramar asara ba ce ba.
A babba.
Kuma ya ƙara ansar musuluncin da ran manzon Allah, kuma ya zo ya ƙara ridda. Amma ya sake musulunta lokacin sai yana Abubakar din. Ana ce masa Uyayna bin Hisni. To shi wannan Uyayna bin Hisni ya nemi izini zai shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana wajen Sayyida Aisha. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izinu lahu, ku masa izini ya shigo. Kafin ya shigo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bisa akhul ashirati, kai tir da mugun dan uwa irin dan uwan ashir, kabila ashir. Wato shi wannan mutumin da zai shigo Uyayna bin Hisni ke. Kun ga hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Amma ba iyakacin hadisin kenan ba. Da ya shigo kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa lallausar magana. Can kafin ya shigo manzon Allah ya ce tir da mugun mutum irin dan uwan ashirat. Kuma da ya shigo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lausasa masa magana. Mun fahimci bayanin? Sai a sai da Aisha ta ce qulta ma qulta lahu, ya manzo Allah ka faɗi abin da ka faɗa game da shi qabala an yi da kula kafin ya shigo. Wa ba'da da khala wa ba'da ila khalihi qawla lahu qawlan, kuma ka ga mai magana mai laushi. Sai Sai manzo Allah ya kalli sai da Aisha ce, ya Aisha, inna sharri manzalatin nas yawmal qiyamati man khafahu an-nas, man khafahu an-nas min sharri. Yace ya Aisha, lallai mafiya sharrin matsayi ranar alkiyama a cikin mutane shine mutumin da mutane suke tsoronsa don sharrinsa. Wato shi manzo Allah ya san wannan mutumin mai sharri ne, sai ya ba da izini ya shigo, ya faɗi abin da ya faɗa kafin ya shigo don ya nuna mugun mutum ne. Kun gane bayanin? Bayan ya shigo kuma manzo Allah ya sauƙaƙa masa, ya lallausa masa, ya mai kyakkyawar magana, kyakkyawar lafazi. Mun fahimci bayanin? Shine malam ya ce ihtajja bihi al-Bukhari. Imam al-Bukhari Muhammad bin Isma'il yana kafa hujja da wannan hadisi fi jawaz gibati ahli fasadi wa ahli ribi, a cikin halaccin yin giba, faɗin mugun aikin ma'abauta ɓanna, ko da gaban, ko da ba su nan, ka faɗi mugun aikin su gaban mutane. Wa ahli ribi, da mutane suke da kokonto a game da addinin musulunci, munafiqai masu kokonto, fi qulubihim rai. Imam Bukhari yana kafa hujja da wannan hadisin cewa ya halatta a yi giba ta mutanen da suke mambannata ne a cikin mutane da ma'abota 'yan bid'a, don a tsorace su, a san aikinsu na sharri. Mun fahimta? Allah ya tsare. Wa anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma adunnu fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay'an. Rawahu al-Bukhari. Qala Laysu bin Sa'd ahad ruwati hadha al-hadith hadhani rajulani kana min al-munafiqina. Wannan hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, Siddiqa binti Siddiqa radiyallahu anha wa arda anha, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adunnu fulanan wa fulanan, da wane da wane, ba ni tsammanin ya arifani min dini na shay'an, sun san wani abu daga cikin game da addinin. Wane da wane ba ni tsammanin sun san wani abu na daidai game da addinin. Ya faɗi sunayensu daga cikin sabansa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, amma Imam al-Laisi bin Sa'ad, ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisin, sai ya ce hazani rajulani, waɗannan mutanen guda biyu da manzon Allah ya faɗa, kana minal munafiqin, sun kasance daga cikin nagartattun munafiqai wanda aka san zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai. Su har abada munafiqai tun daga can da har yanzu. Game da addinin musulunci suna tare da musulmi ne kawai, amma ba su so san komai na addini na gaskiya. Ba sa ji, ba sa neman ilimi, ba sa sauraron ilimi, ban na su gyara wasu abubuwa na ayyukansu ko da su ko addininsu. Suna tare da musulmi ne, ana yin sallah kawai don kar abinci ake ba su yin sallah. Kun gane? Amma sauran duk hukunce-hukunce abubuwa na rayuwa gaba ɗaya ba su ma san musulunci ya ce balantana su yi aiki da shi. Yadda kafirai sun fi musulmai duniya yawa, kuma a cikin musulmai munafukai sun fi mummune na gaskiya yawa. Da haka 'yan aljanna 'yan kaɗan ne suka fi zama kaɗan.
Saboda kafirai da munafikai ba su da rabuwa ciki, musamman masu munafifinci kharijin milla, wanda yake fitarwa daga cikin musulunci gaba ɗaya. Wallahi inda a ce akwai dama aka karanta wani littafi na nan, sunan shi Humul Adu Fahadharhum, sunan shi kenan ma. Wallahi in ka karanta shi ga siffofin munafikai, wani kuna magana shi da kaji kalmar shi za ka gane wannan munafiki khariji min milla. Ina ga mu gaskiya, littafi yana nan, sunan shi Humul Adu Fahadharhum. Wata ɗaliba ce wallahi ta kawo min shi kyauta har guda biyu iri ɗaya, Humul Adu Fahadharhum, da hagan shi sunan shi kenan, Humul Adu Fahadharhum, maƙiya ne su, ka tsorace su. Wala in ka karanta littafin da kyau ka fahimce shi, kuna magana da mutum za a gane wannan munafiki ne. Allah ya kiyaye. Dan haka akwai manyan bayan Allah kamar sahabbai, daga cikin sahabbai wanda ko sallah za su in suka kare ba kafin su sallama sai sun ce Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. In ya ce Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya'i. Saboda munafincin nan mutum yana ta kauce mai, wallahi tallahi in dai ba ilimi yake bibita ana cewa Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, sai ya fada cikin tarkon munafinci ba tare da ya sani ba, ya fada cikin ramin tsundum ya rufe shi kawai. Allah ya kiyaye. To waɗannan mutanen manzon Allah ne cikin sabansa, ba waɗannan mutanen guda biyu ba su na. Amma manzon Allah ya tashi cikin sabansa ya ce lallai wane da wane ma azunnu fulanin wa fulanin ya arifani min dini na sha'an, ba na tsammanin da wane da wane sun san wani abu na ilimi game da addinin nan. Kenan shi addini dan mine ne? Dan neman ilimi. Kana so ka zauna lafiya kana musulmi, ka dage kai ta neman ilimi, ka dage ka rinka sauraron ilimi a kaset ne a ina ne, kuma ka dage ka samu tsabtatattun malaman da za su ce maka Allah ya ce manzon Allah ya ce, bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai, su gaya ma gaskiya. Duk wanda bai dace da malami ba tun farkon al'amari, wallahi ya gama asara, ya lalace. Allah ya samu dace. Imam Bukhari ya kawo wannan ruwaya da hadisin daga cikin manyan malamansa shi Imam Bukhari wajen hadisin akwai Al-Laisi bin Sa'ad, ɗaya daga cikin marwata hadisin daga wajen sahabbai. Ya ce hazani waɗannan mutanen guda biyu, rajulani mazaje ne guda biyu, kana minal munafiqina, sun kasance daga cikin munafiqai wanda manzon Allah ya faɗa ɗin nan. Wa an Fatimata bint Qais radiyallahu anha qalat أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت إن أبا جهم ومعاوية خاطباني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما معاوية فسؤلوك لا مال له، وأما أبو جهم فلا يضع العصا من عاتقه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم وأما أبو جهم فالضراب للنساء. وتفسير للرواية لا يضع عصا من عاتقه، وقيل معناه كسر الأصفار. Wannan hadisin da Fadimatu bintu Qais, Allah ya ƙara mata yadda, wannan sahabiya Fadimatu bintu Qais ta zo tana zawarci daidai lokacin da musulmi an wo hijira an dawo Madina. Galiban wasu daga cikinsu in suka musulunta sun rabu da danginsu kenan, kuma korar suke irin da yadda ake yanzu idan ta kama. Wannan mata ta hijira ta zo Madina, ba ta da wani ɗan uwa na jini, ta musulunta kuma ta zo tana wani bawan Allah ya aure ta, kuma an samu matsala sun rabu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, ya ce ta je gidan Abdullahi bin Umar Maktum ta yi idda, domin shi makafo ne baya gani, ba ya ganin ta yake ba. Bayan ta gama idda, a wani hadisin ruwayar asali sai mutum uku suka zo neman ta, neman aurenta. To amma munin wannan hadisin ya zo da mutum biyu, amma asali mutum uku ne. Bari ku ji. Wannan matar ƙarar ta ce a taitu nabi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen annabi ba qultu, na ce inna aba jahamin, lallai aba jahamin wa Mu'awiyah da Mu'awiyah bin Abi Sufyan khatabani, waɗannan guda biyun sun zo neman aure na, kowane yana so ya aure ni. A wata waya banda waɗannan guda biyun akwai Usamatu bin Zaid, shi ma ya zo neman aure na. Faƙalar Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu ya ce mata to amma Mu'awiya, kin ga Mu'awiya fasu'ulu kullama lawji, wannan talaka ne bai da kokobo. Kaji neman aure ko? Kuma dole sai da kuɗi yake ko? Manzo Allah sallallahu yake cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj ko? To kun ga dole sai da kuɗi, tunda akwai sutura, akwai wurin zama, akwai abinci, akwai kaza, akwai kaza. Manzo Allah sallallahu ya ce amma shi Mu'awiya fasulu kullama lau, talaka ne bai da koko, bai da kuɗi. Wa amma Abu Jamin, amma kin ga Abu Jamin shi fala yadqu asahu min atiqihi, kullun sandan shi tana kafadan sarata yake da sanda. Kin ga za a yi wata rana zai bugu da sanda wata rana. A wata ruwaya mutumin al-Bukhari Muslim sun rawaito shi bi ruwayatul Muslim, amma a wata ruwaya mata Muslim cewa yi wa amma Abu Jahmi, amma kin ga Abu Jahmin fadarrabul linnisa, saurin bugun mata gare shi. Kaka kaka wannan talaka ne bai da kokobo, wannan kuma saurin duka gare shi. Kun san wasu mazaje suna da saurin dukan mata. Wani bawan Allah na taɓa zuwa gidansu yi ma wata baiwa Allah karatu, bayan mun fito yake ce ma ai ni mata ta ba ta mun, mata ta ba su min sakarci, bulala gari ne wallahi, sai in zaki bulala gari. Wata rana wajen tafsirin mu na mata da muke da azumi, wata mata ta rubuta takarda, Allah shi gafarta malam, ni mijina sanda ya zo nema na an ta bani shawarwari a wajen danginmu da ‘yan uwana da ƙawayena cewa duka yake duka, ni kuma na ji ina son shi ban iya rabuwa da shi, ya fi duk wanda suka zo nema na, duk da haka na aure shi. Da na aure shi muna nan da shi, muna nan da shi, muna nan da shi, nan cikin azumi sai wani abu ya haɗa ni da shi, ya same ni ya ta duka kamar yana dukan baiwa, ya farfasa min jiki sosai. Na ƙyale shi ne ta bashi haƙuri, ni kuma dama na ƙudurce niyyata ne a zuciyata sai na rama bugu. Saboda haka da aka zo wajen buɗe baki ta ce na san shi da son kunun tsamiya, sai na haɗa mai kunun tsamiya mai kyau a ciki, sai na samu baliyan ɗina sai na sanya kunun tsamiya mai kauri. Ya ce da ya zo da ya sha shi ya ji daɗi, ya sha ya sha ya ƙoshi, nan inda ya sha bai tashi ba sai bacci ya kwashe shi. Sai na ɗauko bulala ta nima, na cire mai riga yana kwance, na bashi daga shi sai gajeren wando, ga bulala ta ga ruwan sanyi. Ta ce na dinga zabga mai bulala na ina zuba mai ruwan sanyi, na dinga zabga mai bulala ina zuba mai ruwan sanyi, na dinga zabga sai da na gaji jiki na yi ligimni da kayan mai bugu ne mai ruɗu. Sannan na aje, sannan na ɗauki kaya, na ɗauki mayafina da sauran 'yan kayayyaki na tafiya ta gida. Bayan ya falka ya ga abin da ya faru, Ya ce sai ya zo gidanmu yana so in koma, ni kuma na ƙi komawa. Dangina suna tambaya ta yi ake din na ƙyale su, na ce dai ba zan koma ba. Malam, menene hukuncin bugun da ne mai? Yau kaji abin da ya sa ta rubuta dai hukuncin bugun da ta yi. Mata, wato kai da mata sai su wai tana tambaya ne akan hukuncin bugun da ta yi mai yaki, bacin ta riga ta gama. To akwai mazaje masu irin wannan kankabe wajen saurin yawan bugun mata din. Wa alaikum salam. To amma shi nan wurin a waccan ruwaya ta musulmi ɗin, doguwar ruwaya, sai ya ce mu da ya ce mata wa amma Mu'awiyatu fasluku la mala lahu, amma shi a Mu'awiya talaka ne, bai da kuɗi a Mu'awiya. Amma Abu Jahmin, amma shi Abu Jahmin fadaribul lin nisa'i, mai sauran dukan mata ne. Wa huwa tafsirul riwayatil la yud'u asahu an atiki. Wannan shine fassaran cewa wato sandarsa ba ta rabuwa daga wuyansa. Mun fahimta? Shine cewa to tun da sandar tana wuyansa yana yawan dukan mata ne. Wakila ma'ana wasu malaman suka ce a ba yawan dukan mata yake nufi ba, duk da yana barin sandai kullum a wuyansa, kasirul asfari, shi mai yawan matafi ne. To a waccan ruwaya sai manzo Allah ya ce mata amma ina baki shawara ki auri Usama. Ita wannan Zainab bintu Qais, Fatima bintu Qais. To idan kuka kula a lokacin da take gaya manzo Allah, manzo Allah yake gaya mata ai kun ga shi Mu'awiyan baya nan ko shi ma Abu Jahmin din baya nan, shi ma Usama baya nan. To amma kun ga duk wannan a lugar Larabci giba ne, ko mun gane? Amma wacce din me ta halatta. Dan mutum an zo wane yana neman aure, sai aka zo aka ce maka dan Allah taron ku da wani a matsayinka da kuke aiki ofis ɗaya ko maƙwabtaka ko ɗan uwanka ƙane kowa ko kuke kasuwanci ɗaya ko ku taso tare a unguwa ɗaya, yana neman aure, tsakaninka da Allah ka sani game da shi? Mun gane? To anan wajibi ne ka faɗi duk abin da ka sani game da shi, da na aibu da mai kyau. Babi ne da ake cima a jarhu wa ta'dil, wato fito da dukkan wani laifi fili da kuma yin adalci wajen inda yake da daidai, saboda haramun ne ka ɓoye wani abin a wannan lokacin. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر أصاب الناس فيه شدة، فقال بن أبي عبد الله بن أبي: لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وقال: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بذلك، فأرسل إلى عبد الله بن أبي فاجتهد يمينه ما فعل، فقالوا: كذب زيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوقع في نفسي مما قالوه شدة حتى أنزل الله تعالى تصديقي: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. هيا ذوا قرشي ثم هيا ذوا يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Mun gane da aka zo nan sai aka tsaya. ثم دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم ليستغفر لهم فلووا رؤوسهم، متفق عليه. Wannan hadisi daga Zaid bin Arqam bin Abi Arqam Radiyallahu anhu wa arda anhu. Zaid bin Arqam radiyallahu anhu wa arda anhu. Wato wanda aka fara sallah a gidansu kenan a ɓoye, gidan babansa na Makka, Arqam, Dar Arqam. Mun kane to ɗansa ne wannan, ya yi hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kharajana, mun fita, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, a cikin wata tafiya, wato wani yaƙi. Asaban nasu fihi shiddatun, mutane sun samu tsanani a cikin wannan tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An shiga tsanani matuƙa gaya. Qala Abdullahi bin Ubayy, sai shugaban munafikan duniya Abdullahi bin Ubayy, Allah ya la'ance shi, sai ya ce la tunfiqu ala man inda Rasulullahi hatta yanfadu. Kar idan aka koma Madina, kar ku ƙara ba da abinci ga waɗannan wanda suke zagaye da manzon Allah ɗin, yana min muhajirun, wanda suka zagayo suka zo suke tattare da manzon Allah ɗin nan daga ruga daban-daban, kuna ta ci da mutane, kuna ci da kaza kaza, ya faɗi muyagun maganganu wajen sahabbai. To kar ku ƙara ba su abinci har sai sun gaji sun watse sun ba shi guri. Da ya faɗi haka sai aka kece da dariya tsakiyar munafukai kenan. Dama ana tafiya za ka gurup gurup ne. Sai ya ce wa ƙala, ya ce la'in raja'ana ila Madinati, wallahi da muka koma cikin garin Madina, la yukhrijanna al-a'adh min hal adhal, wallahi la yukhrijanna al-a'adh min hal adhal, a'adh minha, mutane 'yan Madina, mafiya girman Madina, manyan mutanen Madina na asali da aka sani, la yukhrijanna al-a'adh min hal azal, duk wani kaskantacce waɗannan baƙin da suka zo suke kewaye da duk sai an fitar da su. Duk wani kaskantacce wanda yake bako garin sai an fitar da shi, mu zauna mu kaɗai garin mu. Yana nufin manzon Allah da sahabbai. To dai faɗi wannan magana, sai shi zai da ya kasa daurewa, yana cikin su. Ya ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa aka baratu bi zalika, fa aka baratu bi zalika, sai na bashi labarin, kaji abin da Abdullahi bin Ubay ya faɗa cikin mutane, kaji abin da ya faɗa, kaji abin da ya faɗa. Fa arsala ila Abdullahi bin Ubay, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa ga Abdullahi bin Ubay ya maza ya zo. Da ya zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. Fashtahada bi yaminihi, sai ya tarantsuwa ce shi bai faɗa ba. Shine Allah ya ce ittakhadhu aymanahum jinnatan wasaddu an sabilillah. Sun riƙe ya yayi wannan rantsuwan ne don ya zama mai garkuwa, ya kare mutane daga fahimta addinin Allah. A kun san can da ya ce la tunfiqu alaman inda Rasulullahi, Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ittakhadhu aymanahum ko junnatan, wannan rantsuwar da suka yi sai yayi ta ne kawai dan ta zama mai garkuwa, fasaddu an sabila, dan ya kaura mutane daga addinin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malu, tir abin da suka aikata yayi muni. Ya ƙuru daga abin da suke cewa ko la tunfiqu ala ma inda Rasulullahi hatta yanfadu, kar ku ciyar, ku daina ciyar da waɗannan mutanen wanda suke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai sun watsa. Sai Allah ya ce wallahi khaza'inu samawati wal ardi ku walakin munafiqina la ya'lamu. Ai taskar arziki na samai da ƙasai suna hannun wa? Sai dai munafiqai ba sani. Da suka ce ya quluna la in raja'ana ila Madinati, yana suna cewa idan muka koma Madina la yakhrujanna al-a'azz min al-azal, lallai wallahi manyan manyan Madina sai sun fitar da kaskantattun. Sai Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina walakin al-munafiqina la yafqahu. Ai dukkan girma yana ga Allah, Dukkan girma yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan girma yana ga mu'mini. Sai dai munafikai ba su san haka ba. Ba sa fahimta haka. To da aka yi haka ya ce faƙalu, sai sabai suka rinka cewa da ya tsirin tsuwa ya ce bai faɗa bai, sabai suka rinka cewa kazzaba zai da rasulullah sallam, wai yau wai zai da ya rasa wanda zai mu ƙarya ya zo ya gaya manzan Allah, ya sa abin da zai zo gaya manzan Allah wai sai ƙarya, ƙarya kawai ya gaya manzan Allah. Fa waqa'a fi nafsi mimma qaluhu shiddatan. To ko kai aka gaya maka aka zaka jawo shi ko dole zaka ji damuwa. Sai suka rin abin da suka faɗa ɗin nan sai na rinka jin zafi a cikin zuciyata sosai da tsanani. Akai ta haka hatta anzalallahu ta'ala tasdiqi, har sai da Allah ya saukar domin gaskata abin da na tabbatar na faɗa. Idza ja'aka almunafiquna, zuwa ƙarshe ɗin nan, zuwa can walillahi al-izzatu wal rasulihi wal mu'minina walakin munafiqina la ya'lamun la yafqahun. Thumma da'ahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi aka saukar da wannan sai ya kira su, sai ya karanta musu waɗannan ayoyin. Liyastaghfiru lahum, domin manzo Allah yana so in sun yadda sun faɗa sai ne musu gafaran Allah. Kai, wato manzo Allah yana son mu. Kaji waɗannan sun ci mutuncin sabon sa, amma duk da haka me yake so ya musu? Ne musu gafara. Amma tare da haka lawar rusun sai suka nuke kansu, suka daƙire ne gafara. Sai Allah ya ce wa iza qilim ta'alu, sai Allah ya ƙara faɗin sifarsu, tunda sai manzo Allah ya kira zan yi idan yana musu gafara Allah, tabbatar da abun sun yi, ga Allah ya gaskata abin da zai ya faɗa bin Arqam, to tabbatar sun yi abun, sai Allah ne ya musu, sai manzo Allah ne ya musu gafaran Allah. Sai suka duke kai, sai suka daƙire, ce wani wata gafara zai nema. Sai Allah ya ce ni wa iza qila ta'alu yastaghfiru lakum rasulullahi law ru'usuhum. Su ne waɗanda in an ce masu ko zo manzo Allah ne wa gafara sai su nuki. Wa ra'aytum yasudduna, za ga suna wani noke kai, suna kakkaucewa, wa hum yastakbirun, suna girman kai. Wato da munafikan da munafikan yanzu wallahi ɗaya suke, ina gaya mu. Wallahi ku lura da kyau ku gani. Yanzu waɗannan ɓata garin da suka gayyato mana dambe nan garin dan wata neman ƙarin wata musiba, idan ka je ka same su duk zaka iske taron munafikai ne. Suna jingina kansu da musulunci ne saboda an haife su a ciki. Ta bakin ɗan giyu Umar, accident for bus ko hatsarin haihuwa ne ya same su, ya sa suka yi da su musulmi ne. Idan aka ce masu ai manzon Allah ya hana ka, sai Allah gaba da su ya gaji wani wai manzon Allah ya hana abun da ya fi traditional, ko ba gaskiya ba, traditional abun gargajiya wanda gargajiya sanan na ce abu ya ce an hana. To saboda su shedan ya riga ya shiga ya karɓi su kullum iman su iskancin kawai suke so a yi. In ka same su a cikin sarakuna haka suke, a cikin alƙalai haka suke, a cikin 'yan sanda, a cikin malamai, a cikin 'yan kasuwa, a cikin duk inda ka shiga zaka same su akwai su. Allah ya ce in tastaghfir lahum aw am lam tastaghfir lahum, ko in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir lahum. Ko ka nemi musu gafara kai manzo Allah kake so wai ka roƙa musu gafara, ko ka roƙa musu gafara, ko kar ka roƙa musu gafara, inda za ka ta cewa Allah ya gafarta musu ba iyaka. Dan su ƙa'idar Laraba idan za a bu suna so su ce abu kamar Bahaushe ya ce so salala gashin tunkiya, ka ga nufin abun so ba iyaka, sai su ce 70 marra, in za ka yi abun so 70, wato Balarabe ya kai ƙarshe kenan. Da ya ƙur'ani sai koyar da yaran sai ya ce inda za ka nema musu gafara so ba iyaka kai manzon Allah, Falan yaghfir lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Shine Allah ya ce la yastaghfir lahum rasul falallu law rusul muttafaqun alaihi. Za ga suna da nuke kawunan su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
قالت: قالت هند امرأة أبي سفيان للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أبا سفيان رجل شحيح وليس يطعمني وليس يعطيني ما يكفيني وولدي إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم. قال: وخذي ما يكفيك وولدك بمعروف. متفق عليه. Wannan hadisi daga Aisha ta Allah ya kara mata yadda ta ce, qalat Hindu imra'atu Abi Sufyan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hindu matar Abi Sufyan ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo ƙarar mijinta Abi Sufyan. Abi Sufyan baban Muawiya bin Abi Sufyan, bayan ya musulunta. Da ta kawo ƙaran Annabi sallallahu, da ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce inna Aba Sufyan, ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai Aba Sufyan rajulun wani mutum ne shahihun. Shahih shine mai bala'in kwaɗayin tara dukiya kuma ga ruwa, ga mugun kwaɗayin tara dukiya kuma sannan ga baƙar ruwa tare da shi. Sai kashi shugabanninmu na yanzu, ka san su ne ga mugun kwaɗayin tara dukiya, sai ka sami mutum ya tara dukiyar da duk danginsa gaba ɗaya jikokinsa har su mutu bai su iya cinye dukiya. Amma kullum ƙara tarawa ke, kullum ƙara tarawa ke, da halak da haram da kaza da kaza tarawa yake. Ya tara biliyan kaza amma bai da garantin awa kaza a duniya. Ga muguwar ruwa, ga bala'in ruwa, ga bala'in kwaɗayin tara dukiya. Walaisa yut'imuni ma yakfi yu'tini ma yakfini wa waladi. Saboda tsabar son dukiyansa da ruwa bai iya bani abin da za mu ci da ni da 'ya'yana, matarsa ce ya ishe mu, bai iyawa. Ka san yanzu ka je ka iske wani mai kuɗi, amma wallahi iyalan suna cikin suna tagayyara wajen abinci. Wallahi akwai wani mutum da taɓa zuwa nan garin ruƙuya gidan shi, wallahi mai kuɗi ne sosai, amma na rantse da Allah a lokacin abincin gidansa na tabbatar bai ma kai abincin gidana ba. Wallahi ya bani mamaki. Da na gama ruƙuyar da rana wajen ƙarfe 3 na rana, bani mantawa da aka kawo min abincin gida aka ce min bismillah ma na cokali ɗaya ban ƙara ɗanɗanawa ba. Na rantse da Allah. Haka kuma da yake ruƙuyar ta kama sai an yi ta kwana kaza. Wata rana na je da daddare gidan, rana ji aka ce ranar baya nan ya je Kano. Ni kuma ƙa'ida ta bin ruƙuyar dole sai wakilin yana nan. Sai aka bari sai bayan magariba, sai bayan isha ma aka ruƙuyar. Wallahi da aka kawo tuwon gidan kasa shi. Na kalli miyar babu wani abu da yake da alaƙa da mai ko wani abu ɗan tattasai tattasai a ciki. Allah ba babu ba abu nan, tuwon masara ne ya yi haka ya ɗago sama haka irin hada tsaki-tsakin nan wanda yake irin dai da alama kamar datsa ce aka niƙa ta. To ko a yanzu akwai masu kuɗi wanda suna da hali amma ba su iya wadatar da iyalinsu.
Ta ce la yu'tini ma yakfini, bai bani abin da zai ishe ni wa waladi da ni da iyana, illa ma akhassu minhu, sai dai in bai sani ba in ɗibi wani abu cikin dukiyar, wala la ya alam ba halin bai sani ba, sai dai in faki idan sa in ɗebi wani abu cikin dukiyar a halin bai sani ba mu ci, shine za mu samu mu ci mu wadata da ni da yayana. Kun ga a nan ai baya nan ta faɗa abin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma a babin giba yake a ƙa'idar larabci, to amma wacce ta halatta ce. Fa qala, sai manzo an sallallahu alaihi ce mata khudhi ma yakfiki wa waladaki bi ma'rufin. To tunda haka ne har kina samun damar ki ɗiba bai sani ba, to in za ki ɗiba ki ɗebi abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki, amma ba tare da wuce gona da iri ba, bi ma'arufin, tare da kyautatawa, daidai abin da zai ishe ku ku wadata ku ci ku ƙoshi, ki ɗiba, amma kar ki ɗebi fiye da buƙata. Mun fahimta? Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kuma a nan wurin ya kamata mu dakatar da wannan karatu, za mu tashi babi mai lamba 257, babin tahrimu namimati wa hiya naqlu kalami bainan nas ala jihati al-ifsad. Wato babin da zai karantar da mu haramcin yin annamimanci, shine ɗaukar maganar wani a kai mu wani domin a ba da tsakaninsu. Za mu yi magana akan wani insha Allah rabbi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka ainihin faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan mai kuskure dan ƙarancin ilimi ko kuma harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Ina ƙara faɗakar da mu a wannan tsani da muka samu kanmu a ciki. Na farko dai mu tsarkake zukatanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu dage mu ƙara mai da al'amura duka zuwa gare shi, mu dage mai ta istighfari, muna neman gafaran Allah, muna ainihin yawaita sadaka, a ya zama muna ɗan yawaita sadaka tsakaninmu, mu yawaita ciyarwa tsakaninmu. Ku gane sadaka tana maganin bala'i. Mu yawaita kyautatawa tsakaninmu. Yana daga cikin sabbin da yake sabbaba wa mutane shiga wuta ranar alkiyama, ko ya sabbaba masu azabar duniya ma, rashin ciyarwa. Mun fahimta? Ku kula da Allah ya ce da ai za a tambayi wuta a ce musu ma salakakum fi saqar, sai su ce mi? Qalu lam naku min musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al qa'idina hatta ya'tina al-yaqin. Me yasa kuka shiga wannan sakara? Sai su ce ba mu kasance muna yin sallah ba. To sallah kadai, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Ba mu ciyar da miskinai, ba mu kuɗaitar da ƴan uwanmu akan ciyar da miskinai. Wa kunna nakudu ma'al kha'idina, mun kasance muna kutsawa cikin ayyukan laifi da fasadi da banna da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da masu kutsawa. Irin yadda gidan wani su arna suka shagala da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, haka mu ma muka shagala da kaɗe-kaɗe da raye-raye a gidajen. In ka iske galibin mu za ka iske kowa yana satellite a gidansa, ko ba haka ba ne ba? Galibin mu in ka iske satellite ɗin nan za ka iske sharholiya da kaɗe-kaɗe da raye-raye, abin ya wuce misali. Wallahi wallahi summa tallahi irin waɗannan abun duk sai mun yi haƙuri da su mun kau da su. Maganar kallon ainihin tashar daɗin mutanen banza, wannan fim ɗin, wannan shiri da ake daɗin mutanen banza, da rana kaza a maimaita rana kaza, kun gane shi? Tauraruwa ne Arewa House, Arewa 24 ne suke ta, ko Hausa 24? Eh? Arewa 24 tashar nan da Amerika ta kirkira don lalata tarbiyyar al'ummar musulmi. Za ka samu duk gidajenmu akwai ta. Iyalinmu, matanmu sun san ran da ake yin daɗin mutanen banza, sun san ran da ake maimacinsa. A daɗin mutanen banza dai, haba. A ce kowa daɗin mutanen banza ne, mutanen banza ɗaya suke jin daɗi, ma mutanen kirki na ransu da wannan.
Ina fatan fahimta. Kwana iskanci, wata tasha kwana iskanci da ake kwana iskanci ko kwana casu. Eh? Ita kuma wace tasha ce suke ta? Duk dai su ɗin ne. Allah ya isa, Allah ya kiyaye. To wallahi wajibi ne sai mun tuba zuwa ga Allah mun kaure shi waɗannan abubuwa. Wanda yake istighfari yana tuba zuwa ga Allah, bayyuwa kuma yana cakuɗa da istighfari da kuma sabo. Sai ya ƙaurace ma sabon Allah, sai ya dage da istighfari da ya mai da al'amurwa zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓa masa. Amma nan ya istighfari, can ya je ya kalli daɗin mutanen banza, ya kashe kwarkwata idansa. An je da shi, ya je shiga, ya je ya zauna ya kalli kwana casu, kwana iskanci. Wallahi tallahi ba ruwan Allah da irin wannan. Wajibi ne mu nisanci sabo. Duk abin da muke yi na aibi, wallahi wajibi ne mu tuba zuwa ga Allah, mu nisanci wannan aikin saɓon, mu nemi gafarar Allah. Jarabta ce Allah ya mana da miyagun azzaluman shugabanni. Allah ya jarabce mu da ainihin wato masu kuɗi 'yan kasuwa, ga rashin tausayi, ga ruwa. Allah ya jarabce mu da 'yan boko waɗanda suke talaka. Wallahi tallahi ina gaya muku, a wannan ƙasar riba su ƙwara ɗaya ce, imani da Allah, nagartaccen imani, ya koma zuwa ga Allah. Idan ya ƙiya, to bayan ya ɗanɗani azabar Najeriya, kuma zai ɗanɗani azabar kabari da kuma azabar ranar lahira.
Sauƙi.
Ba'adhuha fawqa ba'd, azaba ce wata bisa wata. Ina fatan fahimta. Dagewa da mai da al'amura zuwa ga Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala, kyauta, sadaka, sada zumunci, yawaita istighfari, yawaita salatin manzon Allah, yawaita la hawla wala quwwata illa billah. Bari in gaya muku wani sirri, ku yi haƙuri.
Na'am.
Wallahi ko kasuwa kaga ta tsaya maka cak, ko wani bala'i ya taso maka a ofis, ko wani ɓangaren tsananin rayuwa, ka dage ka samu lokaci kana istighfari, ka zauna ka yi istighfari 100, ka yi salatin manzon Allah wanda manzon Allah ɗin ya karantar, ba salatin da wasu ƙirƙiro ba, ka yi guda 100.
Na'am.
Ka yi la haula wala quwwata illa billahi guda 100, wallahi za ka ga Allah yana yayi maka wannan abu.
Gaskiya ne.
Allah zai sa maka wata natsuwa da kwanciyar hankali. Ina fatan fahimta. Amma wannan zaman da muke yi haka, sai wane ya saɓo wanda ya ƙeƙeshe da ya ce shegiwa ne, wallahi bai hidda mu.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu wasu wanda buƙatar da aka kawo garin nan wanda ake so wanda in Allah da ba ta yiwuwa, Allah kar ka ba su ikon yi.
Amin.
Daɗi suke ji a kawo a fara. Wannan mugun abin da kuke gani dambe abu ne wanda karuwai da 'yan daudu da ɓarayi da mashaya da dillalan ƙwayoyi duk za su taru a garin baƙi.
Gaskiya ne.
Kun ga bala'i ne babba. Wajibi ne mu tashi da gaske, mu dage matuƙa gaya akan abin da duk za mu idan Allah ya taimaki mu akwai da wannan abu.
Amin summa amin.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka yaye mana musibar take damu.
Amin.
Allah ka tausaya mana da rahamarka.
Amin.
Ya Allah, muna addu'a da addu'ar annabi kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Annabinka, annabin Allah, manzonka sallallahu alaihi wasallam yana addu'a gaban Sayyida Aisha matarsa, yake cewa Allahumma man wuliya alaihi shay'un min umuri ummati fa shaqqa alaihim fa shaqqa Allahumma alaihi. Manzo Allah ya ce, ya Allah, duk wani wanda ka bashi wani shugabancin wani al'amari na al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta mashi.
Gaskiya ne.
Duk mai ƙaunar manzo Allah ya ce amin.
Amin. Amin summa amin.
To mu yi addu'a irin wannan addu'a ta manzon Allah.
Na'am.
Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu.
Amin.
La ilaha illa anta.
Amin.
Wahdaka la sharika lak.
Amin.
Al-mannan.
Amin.
Ya badi'a as-samawati wal ardi.
Amin.
Ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Ya hayyu.
Amin.
Ya qayyum.
Amin.
Ya hayyu.
Amin.
Ya qayyum.
Amin.
Ya hayyu.
Amin.
Ya qayyum.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin al'ummar annabinka sallallahu alaihi wasallam, ko a ina suke, ya tsananta masu a tsarin rayuwansu ko rayukansu ko dukiyansu ko jinanansu, ya Allah ka tsananta masa duniya da lahira.
Amin. Amin.
Allah, muna tausaya sunanka mafi girma, duk wanda ka bashi wani shugabanci na al'amarin al'umma annabinka sallallahu alaihi wasallam, ya tsananta masu a cikin rayukansu da rayuwansu, ya tsananta masu a cikin mutuncinsu da dukiyoyinsu ko jinaninsu, Allah ka tsananta masa duniya da lahira.
Amin ya Allah.
Ya Allah, duk wani bawa naka wanda ka bayi shugabanci, wani ɓangare na shugabancin al'ummar annabinka, ya tsananta musu a cikin rayukansu da rayuwansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu, ya Allah ka san shi, kai ka bashi, Allah ka tsananta masa duniya da lahira kamar da annabinka ya addu'a. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.